Ci gaba.
عليك بها ما عشت فيها منافسا وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلى.
Alaika biha, alaika, malaman Arabiya suna kira wannan mai al-ighra. Ighra lokaci ko Jamil.
Nan da minti 5.
Alaika biha, na hore ka kai riko biha da waɗannan sifofin. Albir, al-ihsan, haka ne? Wa tuqa. Alaika biha. Ma ishta fiha, as long as you live in this life. Shine ma ishta. Muddin kana raye to alaika biha. Munafisan, ka ci gaba da yin gasa da mutane.
وفي ذلك فليتنافس.
Madalla. Kenan kaga ba munafisan tara abin duniya ba ne, la la. Wa bi nafsaka dunya bi anfasiha al'ula. Wa bi nafsaka dunya. Ba fa duniya ta lahira ake nufi. Ba ita, ba wannan ake nufi. Yana nufin ka ba da ranka wajen rusa ad-duniya, al-ashiya'u dani'a. Halaye na banza, malamai suka ce shine ma duniya a nan wurin misali. Ba ana nufin ana duniya ta abin nan. To amma kuma nan din ma zai shigo, domin a nan ne ake samun. Alright? Ma'ana ka yi ƙoƙari duk wani mummuna abu da ke ɓata maka lahira ka sayar da su, ka nemo mai kyau. Bi anfasiha al'ula, ka ɗauko mafi kyawun halayenka ka sayo al'ula lahira wadda take ci. Kaga a duniya al'ula akwai contrast tsakanin su biyu ɗin. Saura minti 5, to ci gaba mu ji.
جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا مسلسلا.
Jazallahu bil khairati anna a'immatan lana naqalu al-qur'ana azban wa salsala. Baiti na 20 kenan. To an fa zo wurin. Jazallahu, Allah ya yi sakamako a madadinmu, on our behalf. To Allah ya saka mu shugabannin nan da alkhairai. Me suka yi ne? A'a, lana naqalul Qur'an. Sun ciro mana Qur'ani lana saboda mu. Azban ga daɗi, wasalsalan ga garɗi ga lagwada. Waɗannan shugabanni a gurguje suwaye? Bari bi kun tambaye ku, ku gaya min su. Tunda alqiratu saba ne, ku kawo mana sunayen su a jere. Na'am? A ka ɗauko farko, waye na farko? Nafi'ul Madani, madalla. Yanda shi ya kawo su, ina almajiran? Madalla. Nafi'un al-Madani, dan ba mu je wurin batukun, amma mun faɗe su ta lokacin riga tafi. Nafi'u Abdurrahman ibn Abi Nu'aym al-Madani al-Asbahani. Asalinsa mutumin Asbahan ne, mutumin Iran ne. Imagine. Malam ne mamaki, Iran Allah ya daɗe da ba da sunna, amma sun lalace. Allah ya gyara su. Kaga as-Safawi, Ismail as-Safawi? Kaga Ibn al-Alqama? Kaga Sirr Tusi? Waɗannan su ne murafu jigajigan wato yaƙar sunna, yanka mutane. Kusan abin da Holako yake kenan. Da ƙarfin cin tuwo suka maida wato Iran ta zamanto Shi'a. Amma Sibawaihi uban nahawu ba ɗan Iran ba ne? Sibawaihi, Amr ibn Uthman ɗan Iran ne? Abu Hanifa ɗan Iran ne? Imam al-Bukhari? Ta yake suka lalace haka? Shi yasa in ka samu kanka a shirya ka gode ma Allah kawai, dan ba sayowa kai ba. Ya wallah. So abin da nake cewa, mun ambaci Nafi'un al-Madani da almajiran shi nawa? Biyu.
Qalun.
Dawa dawa. Qalun sunan shi Isa ibn Mina. Ko Isa ibn Mina. Qalun yana da silatu mim al-jam'i li Qalun bi khulfin anhu. Yakan ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, alaihim wani lokaci yakan bar haka. Saban Ibn Kathir. Shi ala tul. Eh, al-Makki wanda duk ya fi su wato isnadi mai tsayi, inda za mu zo ban lokacin da tafi. Okay, mun ji kun ambaci ɗaya. Qalun yaren Rumanci ne. Ma'anan Qalun jayyid. Malamin shi ya samu ya ce qira'atuka anta Qalun. Karatunka is very nice. Sai kirarin ya bi shi Qalun. An gane ko? Yawwa. Sannan kuma sai Warsh. Ya sunan Warsh cikakke? Uthman bin Sa'id Al-Misri. Ko? Wai sa mai suna Warsh? Shi da Nafi'u. Mai ma'ana Warsh? Extremely white. Shi farin ma fari ne sal. Ko ma akwai baki kirin. To shi ne ai. An gane ko? So akwai fari sal, to Warsh kenan. An gane ko? Madalla. To sai kuma wa na biyu ko zan tambaya? Ibn Kathir shine na biyu? To me yasa shi Ash-Shatibi ya fara gabatar da Madina? Bai fara ambaton makarancin Makka ba. Kuma Makka ce cibiyar. Ko da dai malamin sun yi debate da Madina da Makka wace ce kan gaba. Imam Malik ya ce a Madina ce gaba. Ya ce Annabi fa nan a kwance. Sun wasu suka ce to ai kafin ya kwanta a can sai da Makka ta haife shi sallallahu alaihi wasallam. In debate za a yi, wai za su yi nasara kenan misali?
Ina dai ganin Madina nan za su.
Eh?
Ina ga Madina za su
Saboda mai dattijo?
Ya ce zai zaɓi Madina. Ya ce zai zaɓi Madina.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ce in kowa zai tafi da abin da zai tafi shi dai.
Allahu akbar. It's a good point. Amma sai suka ce to me yasa Madina in ta tashi sallah kuma sai ta kalli alƙibla a Makka?
Umarnin Allah.
Eh to. Okay, a gurguje shi dai Shatibi ya fara ambaton
Madani.
Yawa, ko ba haka ba? Ya ce menene ne? Ka'ida ku tuna min baitin mai inda ke A'a, Nafi'u. Fa amma karimu sirri fi tibi nafi'un wa dhaka alladhi ikhtara al-madinata manzila. Haka ya faɗa. Shi Nafi'u an ce in yi magana sai ka ji kanshi a bakin shi. Wallahi malam, kanshi. Sai suka ce wai da Allah, ya ce wallahi ba turare ba ne. Na kwanta bacci Annabi ya tofi a baki.
Allah.
Eh, shi ne abin da Shatibi ke nufi. Wa amma karimu sirri fi tibi nafi'un fa dhaka alladhi ikhtara al-madinata manzila. Wannan mutumin nan mai secret na ƙanshin bakin nan, Nafi'u kenan, wanda ya mai da Madina manzila masauki shi. Almajiran shi biyu. To su waye suka zaɓi wannan limamin guda bakwai? Abubakar ibn Mujahid shi ne da almajiransu guda biyu. An gane ko? Su ne suka zaɓe su. Kuma wato su suka ce sun zaɓi dakka ne cikinsu. Ok, sai ka je Makka. Ibn Kathir al-Makki shi tabi'i ne, he was born 120, ya ga sahabbai. Yana da almajirai guda biyu, Albazzi, na'am, da kuma wa Qumbul. Wa inda siratin wasirati liqumbula bihaythu ata wasada zayan ashimmaha lada khalafin. A dai cikin Shatibiya can wajen baiti na 100 da wajen 20. To kaga sai fara ambaton Madina, then Makka, ya zaɓi guda guda biyu, Albazzi da Qumbul. Na uku, madalla, Basra, Abu Amr. Ina yake? Albasri. Almajirin shi nawa? Adduri da Asusi. To shi Adduri yana da ruwaya nawa? Biyu. Ya rawaito daga Albasri, ha kuma daga wa? Alkisa'i. Shi yasa yake faɗa yake cewa wa amma aliyin falkisa'i yunatuhu lima kana fil menene fil ihrami fi tasarbal. Sai ce rawa laythuhum anhu Abul Harith ar-Ridha. Sai ce wa Habsun huwa duri wa fi dhikri qad khala. Kenan shi ad-Duri yana da ruwaya biyu, daga Alkisa'i kuma daga wane ne? Daga ainihin Abu al-Basri. Cikin su wane ne ke ce ilahin nas wala a'udhu bi rabbin nas malikin nas? Waye wannan? Hafsu Duri. Hafsu Duri. Okay, to kaga nan misali daga nan kuma sai tafi zuwa ainihin Basra, shine Abu Amr. Daga nan sai ina? Sai Sham. Waye wannan? Ibn Amir Shami. To shi ma ai ya ruwaito daga tabi'i, daga Abu Darda. Su biyun nan sun ruwaito daga tabi'ai, Abu Darda da kuma ainihin Abdullahi Sa'ib. Amma duk da haka Ibn Kathir ya fi su isnadi mai tsayin gaske.
To sai guda uku kuma a Iraq. Al-Kisa'i, ai in ka ce Iraq generally ai. Al-Kisa'i, Hamza, wa Hamzatu ma atqahu min mutawarri'in saburan al-Qur'an murattila. Hamza yana da masu ruwaya guda nawa? Khalaf da Khallad. Hamza ya shahara da me? Sakatat. Wasu na cewa karatun Hamza biɗa ne. Wa gaya muku taqi irin Hamza? Ka san Hamza kuwa? Ka karanta tarihin shi kuwa? Da Kisa'i, me yasa aka ce da ainihin Kisa'i Kisa'i? Ai ya faɗa a cikin baiti, saboda ya sa ainihin gwado ya yi ihrami da shi. Suwa suka rubuta da gare shi? Abul Harith da kuma shi Hafsu Duri. To sai kuma Hafsu. To amma Allah da ikonsa, wace rawaya ce tafi shahara mu tsakanin yau? Hafsu. Ko harin Makka da Madina, kaga Al-Juhani Madina ya kullatul Qur'an. Juhani cikin lami yana da qira'at da yawa, amma ina jin dokar su ne kar kai wata qira'a in ba ruwayar Hafs ba. Tsari yana da kyau ka tafi bai ɗaya kawai misali. Amma waɗannan makaranta a harami kaga malam ƙwarin hadda kamar ruwan famfo malam. Amma da yake Ƙur'ani Ƙur'ani ne. 2020 na tafi ina itikafi a harami a lokacin Shuraim kafin ya sauka daga abin nan. Wallahi malam da ya ɗauko, Allahu akbar, ya ɗauko Baƙara, ai ka ji ko? Alif lam mim la hudan lil alamin. Aka yi cak sau uku, ashe kana wurin. Na ce to ƙarshen tika tika tik, to an yi tikarar nan ko. Daga ƙarshe he picked up Ƙur'ani. Ko wannan ina ji ɗaya daga cikinsu, ina jin ko Balila ne, Yasir ko Nun ko a to shi kuma to iko Allah. To wannan ina harami wannan this time around. Balila ya ja sallah ya karanto daga sura mai lamba 16 aya 95, suratul Nahl. Wala tashtaru bi ahdillahi, sai ce bi ayatillahi. Malam na'am, I was thinking he will be kind of reminded. Wallahi ba tuna mai ba. Kuma ka san akwai wanda suke kira, akwai wani maye da ke tsaye a bayan su ɗin nan. Duk yanda ka kai sai ya gyara maka karatu. Takanan aka ɗauko shi. La ilaha illallah. To amma Allah da ikonsa dai ina daga can gefe na ce, ah, malam ba kuskure. Na ce ko ne nake tuhumar tawa haddar. Na sake duba na ce malam ne ya kuskure wallahi. To amma in la kitabun aziz. Wala tashtaru bi ahdillahi, sai ce bi ayatillahi. Na ɗauka za a dawo da shi. To malam ka san Qur'ani ya fi ƙarfin kowai. Kawai. Yan uwa masu albarka, mun zo ƙarshe kenan. To shikenan sai mu tsaya haka.
Malam, wannan da za a yi continuation.
Malam, muna roƙon alfarma.
Na'am.
Duk ran da Allah ya baka dama ka sake shigowa. Dan Allah malam.
Wato in na zo ga raɓasa ko?
Dan Allah.
Ba za ka kira ni ko?
Dan Allah malam Adai.
To ga su Salim, ga su shi abin nan, mun tsaya baiti na 20.
Mun tsaya. Ko 2020 muke ɗauka.
Beautiful. Ni ka san Abuja na kan shigo ne kawai kamar lokaci. Yanzu kaga on my way ne saboda ina da function ne gobe sa na tsaya, amma kuma ya kamata mu wuce gida ne. Really in zai yiwu mu samu mu ci ƙarfin littafin. Ko da baiti 20 20 ne. Ko gwargwadon hali. Allah ya albarkace mu, ya ƙara muku tawfiqi, ya ƙara muku albarka, ya biya muku bukatunku. Allah ya tara mu gidan rahama. Assalamu alaikum.